Wannan shine yadda aka yi zargin jami'an bijilanti a jihar Kano sun daki ɗan madara tare da ɗibansa su zuba a cikin mota kamar yadda idonku yake gane muku. Tun da farko dai wannan al'amari da ya faru a yankin unguwar Ƙofar Ruwa a jihar Kano kamar yadda kuke gani. An yi zargin wasu daga cikin yaran ɗaya daga cikin kwamandan ƙungiyar ta 'yan bijilanti a jihar Kano, wato Baba Lili, su ne suka yi wa ɗan madara wannan duka, wanda wasu rahotannin suka ayyana cewar dukan da aka yi masa a bayan fage ma ya fi wannan na zahiri da aka ɗauka da waya. Inda yadda al'amarin ya samo asali, tun da farko sun haɗu ne a wurin wani ɗaurin aure a Ƙofar Ruwa da safiyar ranar Lahadi 5 ga watan 5 na shekarar 2024, wanda kwamandan ya je wurin ɗaura auren tare da yaransa domin taya ango murna, inda shi ma ɗan madara aka yi zargin ya je wurin kuma da madarar sukudayin a jikinsa da kuma wata a hannunsa yana sha. Baya ga nan ne kuma ɗan madarar ya yi yunƙurin ɗaukar hoto a wurin tare da ango, wanda a gaban wancan kwamanda ne na bijilanti wanda ake wa laƙabi da Baba Lila. Daga nan ne kuma aka yi zargin cewar yaransa sun finciko ɗan madara daga cikin mutane tare da rungumarsa kamar yadda kuka gani, suka ɗebe shi da kuma zubawa a cikin wannan motar suna kai masa duka. Daga bisani rahotanni sun bayyana cewar sun ma ɗauke shi daga cikin wannan motar sun kuma zuba shi a wata baƙar mota mai baƙin tinted tare da tafiya da shi. Sai dai zuwa yanzu rahotannin sun bayyana cewar tuni ɗan madara ya saƙi iskar 'yanci, wanda har ya yi bayani kan yadda al'amarin ma ya faru.
Wallahi, wallahi, abin da yake faruwa da ni, wannan ma'aikatan, ina dawo kenan daga wajen shaidar ruwa, na sha kwana wajen ɗaurin aure. To na je zan yi hoto da ango, shine kawai
Sai ganka a bige da madararka.
shine Tunanin su ko ni irin 'yan kwashen wayan ne ko me, kawai suka kama duka na, suka menene, suna ta dai duka na. Na ce to shikenan, babu komai, na bakku da Allah.
Wannan dalili ne ya sa muka yi yunƙurin jin ta bakin kwamandan rundunar ta bijilanti na jihar Kano, wato Alhaji Shehu Rabiu, wanda hakan har kawo wannan lokaci bata samu ba. Sai dai da zarar ya maganta a matsayinsa na kwamandan bijilanti na jihar Kano, za ku ji mu da ƙarin bayani kan faruwar wannan al'amari. Daman dai a mabambantan lokuta an sha zargin jami'an na bijilanti a jihar Kano da yi wa mutane duka yayin da wani laifi ya ritsa da su a hannunsu, wanda takan kai ga wasu lokutan a rasa rayukan wasu, wasu kuma a jikkata su tare da ji musu raunuka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin abin da rundunar ta bijilanti za ta bayyana kan wannan al'amari. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.